Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya an kammala gasar wasannin motsa jiki na mutum-mutumin inji masu sifar ɗan Adam ta duniya ta shekarar 2026 a birnin Beijing. Fatar mulkin ƙasar Sin, inda aka baje kolin fasahohin mutum-mutumin inji da kuma nazarin yadda ake amfani da mutum-mutumin inji a fannoni daban-daban.
Wannan gasar ta kwanaki 5 ta tattara ƙungiyoyi sama da 600 da ke ƙunshe da mutum-mutumin inji sama da 2,000 daga ƙasashe da yankuna 16 don fafatawa a wasannin 51. Gasar ta nuna yadda aka ci gaba da inganta fasahohin mutum-mutumin inji tare da janyo hankulan al'umma kan yadda za a yi amfani da mutum-mutumin inji cikin sana'o'i daban-daban a nan gaba. Baya ga gasa ta wasanni kamar wasan ƙwallon ƙafa da wasan guje-guje da tsale-tsale, gasar ta kuma haɗa da wasannin 21 masu nasaba da harkokin yau da kullum kamar ayyukan masana'antu da ayyukan sufuri da ba da hidimomi a gida da dai sauransu.